إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 6 ga watan Rajab a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan tafsiri namu na mako-mako daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun cike da ƙarshen aya ta 194 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 195, kuma wannan shine darasinmu na 66 a cikin surar. Da haka za mu tashi faɗin Allah madaukakin sarki: wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Da umarni iri daban-daban tun daga kan aya ta 190 ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ya sake cewa wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin wa qatuluhum haythu saqiftumuhum, ya sake cewa wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, har izuwa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. To shine sai ya sake maimaita, sai ya ce wa anfiqu fi sabilillah. Da haka wawun ɗin nan wawul adafi ce, ma'ana bayan kun yi kaza kuma ku yi kaza kuma ku yi kaza kuma ku yi kaza. Umarni ne wani na bi ma wani, an gane ko? Wani umarnin na ayi, wani umarnin na abari. Wa anfiqu kaga umarni ne na ayi, amma wala tuqatilu umarni ne na hani tare da sharadi. To da haka Allah ya ce wa anfiqu, kuma dai ku ciyar, fi sabilillahi, wajen ɗaukaka kalmar Allah. Malai ya ce wajen yi masa da'a, duk abin da yake na Allah ne to kana iya kashe kuɗi don tabbatuwarsa. Kuma kashe kuɗi don tabbatuwar wannan abu yana shiga ƙarƙashin al'infaƙu fi sabilillah. Gina masallaci don Allah infaki ne fi sabilillahi. Ciyar da maraya infaki ne fi sabilillahi. Biya wa mara lafiya kuɗin magani don ya samu lafiya infaki ne fi sabilillahi. Ciyar da mayunwaci abinci infaki ne fi sabilillahi. To da ka umarnin wa anfiqu fi sabilillah ya shafi duka waɗannan abubuwa. To amma sai dai akwai al'urful muta'arafu alaihi, akwai abin da Qur'ani ya fi sabawa da shi, aka fi sani cikin maganganun Qur'ani da yaren Qur'ani, shine idan aka ce al-infaqu fi sabilillah wa anfiqu fi sabilillah, to jihadi ake nufi. An gane ko? Kalmar fi sabilillahi ta fi gaskata akan jihadi sama da me? Sama da kowane abu cikin waɗannan abubuwan da muka ambata, tare da cewa su ma fi sabilillahi ne. Amma dai da an ce maka al-infaqu fi sabilillah ko wajahidu fi sabilillah, to sabilillahi a nan me ake nufi? Jihadi, yaki. An gane ko? Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa, har zuwa ƙarshe. Kaga fi sabilillah ana nufin jihadi kenan. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: zinaran anfaqtahu fil masakin, zinaran anfaqtahu fi sabilillah, zinaran anfaqtahu fil yatama. Kaga sai aka rarraba kuɗin da ka kashe wa talakawa, kuɗin da ka kashe wa miskinai, kuɗin da ka kashe wa marayu, kuɗin da ka kashe, kuma sai aka ce fi sabilillahi. To kaga fi sabilillahi a nan ba marayu ba, ba talakawa ba, ba miskinai ba kenan. Me fi sabilillah? Shine jihadi. To da haka wannan yana nuna na farko jihadi baya yiwa sai da kuɗi. An gane ko? Yaƙi baya yiwa sai da me? Sai da kuɗi.
Domin ana buƙatar abinci, ana buƙatar magani, ana buƙatar makami, ana buƙatar abubuwa da yawa. Ana buƙatar guzurin da za a hau aje, guzurin da za a bar wa iyali, idan zamanin hawa dawakai ne, guzurin abincin su kansu dawakan. Wannan dai yana shiga ƙarƙashin fi sabilillahi. Lallai ku yi jihadi fi sabilillahi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Kuma ku kashe kuɗi wajen tabbatar da wannan manufa ɗin. Sannan wanda yake nuna maka cewa ashe kenan musulunci yayi umarni da ayi jihadi. Tunda yayi umarni da a kashe kuɗi wajen jihadi. Umarni da a kashe kuɗi wajen jihadi umarni ne na ayi jihadi ɗin. An gane ko? Kamar yadda kuma daman maganganu sun gabata akan wannan a baya can, Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. To a nan dai malam sai ya dunkule mana, sai ya ce fi sabilillahi ai da'atihi, cikin duk abin da in ka kashe kuɗi kayi wa Allah da'a a cikin sa, to lalle ka kashe kuɗin, kuma in dai ana buƙatar kashe kuɗin. To a nan shine malamai suka ce Allah ya haɗa nau'in jihadi ne guda biyu cikin waɗannan ayoyin. Akwai aljihadu bin nafsi, akwai aljihadu bil mali. Jihadi na ka ba da kanka da kuma jihadi na ka ba da dukiyarka. Sau da dama mutane sukan iya ba da kansu, amma ba da kuɗin yakan musu wahala. Saboda ɗan adam a hankali da tunani irin nasa ya fi son dukiya sama da kuɗi, shi yasa wani garin kare dukiyar yake ba da rayuwar. To shi kuma Allah maɗaukin sarki duka biyun yake so mu bayar wajen ciyar da addinin sa gaba. Ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kaga sai Allah ya gabatar da jihadi da dukiya kafin jihadi da kai. Da haka malamai suka ce hikimar da yasa haka saboda ɗan adam ya fi son dukiya sama da kai. To shi yasa Allah ya ce ku ba da dukiyar sannan kuma ku ba da kan. To kaga a ayoyin baya wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, nan ana nufin ku ba da rayuwarku. Amma a nan kuma wa anfiqu fi sabilillah, ku ba da kuɗin ku dan ɗaukaka addinin Allah. To kaga ku haɗa da kuɗin ku kenan. To a ka'ida malamai suka ce duk mutumin da yake da kuɗi idan yayi jihadi da iya ransa ya ƙi ya ba da kuɗinsa, bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba. Duk mutumin da bai da kuɗi shine kaɗai zai maka jihadi da rai. Amma mutumin da yake da kuɗi sai ya haɗa har da kuɗinsa. Shi yasa wannan shine mafi ƙololuwan jihadi, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙololuwan jihadi mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa kuma bai dawo da komai ba. To amma zaka ga da yawa daga cikin mutane ba haka ba ne. Wani sai ta gaishe ka, ya ta sallama, amma ba zai ba da kuɗinsa ba. Akwai himmar ya zo karatu kila a sahun gaba, amma a ce a taimaka ba zai bayar ba, sai dai ya ba da canjin fiya wata. To kaga yayi jihadi da nafsu amma bai yi ba dabi ba da malu ba. Zaka lallai kayi jihadi da kanka, kayi jihadi da dukiyarka. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah wa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Da haka Allah ya siya daga wajen mu'minai sai ce anfusahum, rawukansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, cewa zai biya su da aljanna. To me za su yi masa da kawukansu, me za su yi masa da dukiyoyin? Sai ce yuqatiluna fi sabilillahi, su yi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. In rai ake buƙata ka bayar, in dukiya ake buƙata ka bayar. Fa yaqtuluna wa yuqtalun, su kashe a kashe su. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, albishirunku da wannan ciniki da kuka yi da Allah babu asara a ciki. Yarjuna tijaratan lan tabura kenan. Tijaratun tunjikum min azabin alim kenan. To da haka Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, lalle ku ciyar wajen taimakon addinin Allah, lalle ku ba da dukiyoyinku irin yadda kuke ba da rawukanku. Shine mala ya ce ai aljihad wa ghairihi, ta fuskar yin jihadi da waninsa. Ai amara bil jihadi bil mali, a nan Allah yayi umarni ne da ai jihadi bil mali da dukiya, ba'da al amri, bayan umarni bin nafsi na ai jihadi da rai.
Sai ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kada ku mika kanku da kanku zuwa ga halaka. Shine mala ya ce bi anfusikum wal ba'u za'ida, da aka ce wala tulqu bi aydikum, kada ku jefa hannuwanku. Anan an ce bi aydikum, an kawo ba'un. To wannan ba'un din wasu malamai suka ce za'ida ce. Abinda ake nufi da za'ida shine ko babu ita zancen zai cika. Kenan idan za mu cire ta, takadirin zancen zai kasance wala tulqu aydiyakum ila tahluka, kada ku jefa hannuwanku zuwa ga halaka. To a ka'idar Larabci kalmar alqa takan yi ta'adiya bi nafsiha, takan yi kuma ta'adiya bil harfi. Akan ce alqa nafsahu, kuma akan ce alqa bi nafsihi, ko alqa yadahu, ko alqa bi yadihi. Kuma duk Qur'ani yayi magana da wannan. Ubangiji ya ce wa alqa Musa asahu. Kaga ba a ce ba wa alqa Musa bi asahu, babu ba'un ana. Wa an alqi asaka, ba a ce ba wa an alqi bi asaka. Daka ko ka ce alqa bihi ko alqahu, duk ana yi. An gane ko? Shine ɗaya daga cikin Larabawa yake faɗa dangane da irin wannan ma'anar cewa fi'ilin alqa ya ta'adda bi nafsihi wa bi ghairihi, ko ya ta'adda bi nafsihi wa bil harfi. Yace hatta idza alqad yadan fi kafirin wa ajanna awrati suburi zalamuha. Kaga idza alqad yadan a madadin alqad bi yadin. Da haka wannan yana iya faruwa. To anan shine malai yace mana za'ida ce. Da haka idan kaji an ce abu za'idi, ba ana nufin babu shi a Qur'ani ba, amma ana nufin a ainihin yaren Larabci ko da wannan ko babu, jumlar za ta tashi, ma'anarta za ta miƙe, ma'anarta za ta cika. To idan kaga Qur'ani ya kawo dan ya fa'idantar da kai fa'ida ta luga ne, dan ya nuna maka a yaren ana iya haka, kuma sai ya kawo maka ɗaya fuskar babu hakan. To kaga a lokaci guda an ilmtar da kai ta fuskar sanin sirrin yaren Larabci, wanda daman shi Qur'ani balaraban littafi ne mai koya wa Larabawan kansu Larabcin. Domin sau da dama Larabawa za su rikice akan abu, amma sai Qur'ani ya zo ya fayyace musu shi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce gani balarabe gaba da baya, ciki da waje, amma akwai kalmomin da ban san su ba da sai da Qur'ani ya sauka na san ma'anarsu. Nakan ji akan faɗe su amma ban tantance me suke nufi ba. Yace kamar kalmar bari'u. An gane ko? Bari'u maƙagi ko? Yace to ni ban san me kalmar bari'u take nufi ba asali, amma ina jin ana faɗar ta a Makka. Ashe bari'u tana nufin mubdi'u, wanda ya ƙirƙiri abu. Yace to sai da wata rana ina zaune kawai sai wasu Larabawa suka zo suna faɗa akan rijiya, sai ɗaya yake cewa ana bari'uha, abin nufi ni na ƙirƙire ta, ni na fara haƙa ta, ba wani ne ya haƙa ta rufe na zo na tona ba, a'a ni ne asalin wanda ya tona ta. Yace to daga nan na gane kalmar bari'u me take nufi, bi ma'anar mubdi'u. An gane ko? To da ire-iren wannan, da haka dai Qur'ani shakundum ne, in ta fuskar Larabci ne yana koyar da kai Larabcin nagartaccensa ingantaccensa, ballantana kuma ta fuskar ilimi na shari'a. To da haka dai Ubangiji ya ce wala tulqu bi aidikum ila taluka, kada ku jefa kanku da kanku zuwa ga halaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha, lalle Allah, yuhibbul muhsinina, yana son masu kyautayi. Malai ce ila talukata, abinda ake nufi da ila taluka ala zani tafkula ai halak, shine halaka. An gane ko? A Larabci akan ce at-tafkulatu, at-talukatu bi ma'ana al-halaku. To da haka Allah ya ce kada ku jefa kanku a halaka. To me ake nufi da halaka anan? Shine malai ce bil imsaki, ta hanyar kamewa, anin nafaqati, gabaran kin ciyarwa, fil jihadi, a wajen jihadi. Duk mutumin da ake bukatar ya bada taimako za a fita jihadi yaki, alhalin yana da abin da zai bada taimakon, to kamar ya halakar da kansa da kansa ne, ya jefa kansa a cikin halaka. Autar kuhu, ko kuma ta hanyar kin yin jihadin. Idan kai ba mai kuɗi bane amma mai lafiyar jiki ne, sai aka ce da kai taho a je jihadi, ba wani uzuri da zai hana ka sai ka ƙi, ba mutuwa kake gudu ba, to ka jefa kanka da kanka a cikin halaka. Malai ce li'annahu yaqwil adu alaikum, domin idan kayi rowa ne kana ganin baka son kuɗin ka su ƙare.
To hana kuɗin nan da kai zai sa makiya su yi ƙarfi, kuma sai sun zo sun ƙwace kuɗin. Idan ka ƙi fita jihadin ne dan tsoron kar ka mutu, to shikenan makiya za su yi ƙarfi, kuma cikin ruwan sanyi za su zo su kashe ka a gida. To kaga kamar ka ƙi ka fita jihadi, kai kana ganin ka kuɓuta, alhalin baka san kuma halakar ka kai kanka da kanka da kafarka ba. To amma da zaka ba da kuɗin, ko da baka je ba, idan sojojin musulmi suka yi ƙarfi, to za su rusa makiya, to kai kuma sai ka zauna lafiya. Kaga kuɗinka sun kuɓuta, kai ma ka kuɓuta. Haka nan idan ka fita jihadin, sai aka je aka rusa sojojin kafirai, to kaga zaka zo ka kwanta lafiya da kai da iyalanka. Da haka kun kuɓuta daga halaka. Amma da ka ƙi, to ka sani ka jefa kanka da kanka zuwa ga halaka, domin abin da kake tsoron ko kake gudun faruwarsa, to sai ya zo ya faru. Wa ahsinu, Ubangiji ya ce lalle ku kyautata, ai iqsidullaha bin nafqati. Malai ce ihsani da ake nufi a nan shine ku nufi Allah da wannan ciyarwa da za ku yi, ma'ana ku yi dan Allah, ku yi ikhlasi. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muhsinina, yana son masu kyautayi, ay yusibuhum, yana musu sakamako. To shin me ake nufi da wala tulqu bi aydikum ila tahlukati? Malamai sun yi fassarori da yawa. Abu Hayyan a cikin littafin Al-Baharul Muhit ya kawo maganganu ɗaiɗai kusan guda bakwai zuwa tara na malamai akan me ake nufi da jefa kai zuwa ga halaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sai ce wa fi tafsiri tahlukati aqwalun, game da fassara kalmar tahluka, jefa kai zuwa ga halaka, aqwalun, akwai zantuttuka na malamai da dama. Ahaduha, magana ta farko, wasu malamai suka ce tarkul jihad, shine kin yin jihadi. Kin yin jihadi jefa kai da kai ne zuwa ga halaka. Wal ikhladu ila rahati, saboda mutum yana so ya zauna a gida ya huta. Wa islahil amwali, yana son ya kula da dukiyarsa. To duk idan kai haka a maimakon fita jihadi lokacin da aka nema daga gare ka, to ka jefa kanka da kanka daga halaka. Ɗaya daga cikin fasarorin da malamai suka yi wa wala tulqu bi aydikum ila tahlukati kenan. Yace qalahu Abu Ayyub, kamar yadda za mu ji sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub al-Ansari ya fassara ayar da haka. Fassara ta biyu suka ce tarkun nafaqati fi sabilillah, kin bayar da kuɗi wajen taimakon addinin Allah, khawfal aila, saboda tsoron talauci. To duk mutumin da ya haka, sawa'an fita jihadi ne, sawa'an gina masallaci ne, sawa'an taimakon marayu ne, sawa'an taimakon gajiyayyu ne, sai ka ƙi dan tsoron talauci, to ka cuci kanka da kanka, ka jefa kanka zuwa ga halaka. Me yake nufi da halaka nan? Ba dai kayi rowa ba ne dan kuɗin su zauna, to ba za su zauna ba, sai sun tafi, ko kana so ko baka so. Amma da ka bayar, a zahiri zaka ga kamar sun fita, amma a haƙiƙanin gaskiya ba fita suka yi ba, daɗa adana suka yi. Domin wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da ka ciyar na kuɗi, Allah sai ya mayar maka, kuma shine fiyayyen masu azabtawa. Kuma duk mutumin da ya bayar da dukiya, to an aje masa ita, tana nan tana jiran sa a lahira. Kuma Allah ya yi alkawarin sai ya ƙara maka ninkin ba ninkin ta har a nan duniyar ma. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. To kaga mutum yayi wa kansa da kansa mugunta kenan, yayi wa kansa da kansa keta bai sani ba. To sannan su kuɗi dan ka ɓoye su, ka ki kai sadaka, ka ki kai kyauta, ka ki kai taimako, hakan fa baya aje su. Sai ka aje, ƙarshe ya zo su ɓata, ka zo kana da na sani, ina ma dai a ce na bayar. Wanda a cikin ɓatan su ba lada, amma a bayarwa fa akwai lada. A cikin ɓatan su babu nunnunkuwar su, amma a cikin ba da su fa akwai nunnunkuwar su. Fassara ta uku, wanda wannan fassara ta biyu Huzaifa ibn al-Yaman da Abdullahi dan Abbas da Hassan al-Basri da Ata ibn Abi Rabah da Ikrima maula ibn Abbas da Sa'id ibn Jubair suka ce duk ma'anar kenan. Magana ta uku, at-taqahhum fil adwi bila nikaya, kundin bala ko kunar bakin wake a cikin makiya. Wasu malaman suka ce wannan shi ake nufi da jefa kai zuwa ga halaka, Alhalin babu makami a hannunka. An gane ko? Wasu sun ce wannan shine jefa kai zuwa ga halaka. Qalahu Abul Qasim al-Balkhi. Abul Qasim al-Balkhi ya faɗi wannan a cikin Annukatu wal Uyunu. Magana ta huɗu, at-tasadduqu bil khabithi. Jefa kai zuwa ga halaka shine kyauta ko sadaka da abin da ya lalace ko ya riɓe. Idan kai haka, a madadin ka samu lada, jefa kanka kai cikin halaka. Domin idan wanda ka bawa din ya ci sai ya cutu, to zunubin fa yana nan yana jiran ka. Ba ruwan Allah da cewa sadaka ka bayar, ai mara kyau ne. A madadin ka samu lada, zunubi zaka samu. A madadin a amfana, ai cutuwa aka yi. Shi yasa Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa alamu anna Allah ganiyyun hamid. Ahir, kada in zaka yi sadaka ka ba da mara kyau, kada in zaka yi kyauta ka ba da bara gurbi, abin da kai ma in kai aka ba ba za ka karɓa ba, sai dai in kana cikin matsananciyar buƙata. To duk mutumin da ka bashi kyautar abinci amma ya riɓe, sai ya ci, sai abin ya sakan masa ciki, to kana da zunubi a matsayin ka ciyar da guba ne, ba ka ciyar da abinci ba. Da haka mu yi taka tsantsan cikin duk abin da za mu bayar na sadaka ko na kyauta ko makamancin haka. Da haka yin sadaka da bara gurbin abu ko lalatacce shine jefa kai zuwa ga halaka. Qalahu Ikrima, Ikrima maula ibn Abbas ya faɗi wannan magana, kamar yadda ya zo a cikin tafsirus Sa'alabi. Magana ta biyar, al-israfu bi infaqi kulli mali. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da jefa kai zuwa ga halaka shine mutum ya kyautar shiga daka ai kuka. Kai ne baka da komai sai ₦10, sai kaga wani almajiri yana kukan a bashi sadaka, sai ka ɗau ₦10 ka bashi, kuma a ƙarshe kai ka koma kai tagumi, to ka jefa kanka zuwa ga halaka. Waye ce da kai haka? Lalle ana son ai sadaka, ana son ai kyauta, amma ba a so ka zama zakara wajen neman suna, ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. A'a, tare da cewa yin hakan ba wai laifi ba ne, amma ya danganta da matsayin imani. Akwai mutumin da in ya ba da wannan ko tunawa ma ba zai ba, imaninsa ya wuce nan. Amma akwai wanda yanzu zai yi sadaka da ₦10, ita kenan da shi, amma ya dawo majalisa yana ta kuka, wallahi ₦10 kenan da safe wani ya kaza na bashi, da an yi motsi kash, wallahi ₦10 ta ita kenan da to me ja. Yasa irin waɗannan Allah madaukakin sarki ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqa'uda maluman mahsura. Kada ka ɗauki hannunka ka makalkale da wuyanka, ma'ana kar ka zama marowaci. Wala tabsutha kullal basti, kuma kar ka bayar duka. Fataqa'uda, ka dawo ka zauna maluman abin zargi, mahsuran, ka rasa yadda zaka yi. Ba a son haka. Da ka sifa ta kamala ga mutumin kirki shine wanda idan zai yi sadaka yana duba bukatarsa da abin da ya karu akan buƙata sai ya bayar. Shine Allah ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Bayin Allah na ƙwarai su ne wanda in za su yi sadaka ko za su yi kyauta, lam yusrifu, ba sa bayar da duka, wa lam yaqturu, kuma ba sa riƙe hannu su rowa su hana duka, wa kana baina zalika qawama, daidai ruwa daidai kurji suke, tsaka tsaki. Da haka duk abin da ya ƙara akan buƙatar su sai su bayar, wanda ku suke da buƙata ba za su bayar ba. Domin wannan shine gaskiya. Sahabbai sun tambayi Annabi, wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka in sun tashi ciyar da dukiya me za su bayar? Qulil afu, sai Allah ya ce ku ciyar da abin da ya karu akan bukatun ku na yau da kullum. Al'afu bi ma'ana az-za'idu ala qadari al-hajati. An gane ko? Magana ta shida suka ce al-inhimaku fil ma'asi, zarmewa a cikin ayyukan sabo shine jefa kai zuwa ga halaka. An gane ko? Liyasihi min qabuli taubatihi, saboda a wani lokaci mutum in yana laifi, yana laifi, yana laifi, to sharrin da shedan yake masa bayan ya rinjaye shi ya sa ya saba da laifin, tun yana yin abin yana tsoro zai dawo ya daina jin tsoro, to sai kuma shedan ya zagayo ya ce masa to yanzu fa ko tuba kai Allah ba zai karɓa ba, ci gaba da abinka. To da zarar ka kai wannan level din, jin cewa ko ka tuba ma Allah ba zai yafe ba, banda ma ka ci gaba da yi, to ka jefa kanka da kanka zuwa ga halaka. Domin waye ce maka Allah baya gafartawa? Ba zunubin da yake wa Allah girman ya gafarta sai dai in ba a tuba ba. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Da haka babu wani zunubi da yake girma har ya gagar Allah ya yafe shi, a'a.
To sannan ɗaya bai tsammani jin cewa kuma Allah ba zai yafe ba, to wannan shine jefa kai cikin halaka. Shi yasa manzo Allah ya ce cikin al'ummar da suka gabace ku an yi wani mutum ya kashe mutane 99, amma duk da haka zuciyarsa ta ce masa akwai tuba. Sai ya tafi wajen wani mai ibada, ga kayan rawani ga kayan carbi, amma jahili ne.
Na'am.
Sai ya ce masa halimin tauba, ina da damar tuba? Domin irin wannan digirgire da addini da kasassaba da kasada wai haihuwa da damuna da sunan malinta tana nan a cikin al'umma. Kaga mutum rawani ya kai rawani, carbi ya kai carbi, alkyabba ta kai alkyabba, amma ilimin yan firamare bai da shi.
Na'am.
Ba a garin nan aka samu wani malami ya ce in ka saki matarka tana ciki tana nan ba ta saku ba, ba a sakin mace da ciki. Wannan ba ilimin yan firamare ba ne?
Na'am.
Ubangiji yana faɗar matan da za su yi idda fa, idda daga me? Daga saki. Sai ya ce ita mai ciki gama iddarta shine ta haihu. Cikin kuma suratul dalaqi fa, wai suratul dalaqi me kenan? Surar saki, maganar saki fa ake yi. To kaga shi bai san wannan ba, yazo ya tafka wannan shiririta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallahi ya isna minal mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. To amma ga girman rawani ga girman carbi, amma duk ame. To irin wannan malaman shi wancan mutumin ya je neman fatawa a wajensa, ya ce na kashe mutum 99, in na tuba Allah zai yafe mu? Ya ce ina, Allah ba zai yafe maka ba. To shi ko ya ce to tunda Allah ba zai yafe ba in cika ɗarin ma. Kawai sai ya gama da shi. Kaga jahilcinsa ya jamar.
Na'am.
Wannan yana nuna maka jahilci yakan kashe mai shi ma a wani lokaci, ba ma wani ba. Jahili da rigan malamai yakan ba da fatawar da zai kashe kansa da kansa ma bai sani ba. Yakan ba da fatawar da zai kashe al'umma.
Na'am.
Shi yasa wata rana wasu daga cikin sahabbai ba su da ilimi akan abu, sun yi tafiya da ɗan uwansu yayi janaba, ana tsananin sanyi, kuma gashi yaƙi aka je, duk jikinsa da ciwuka. Sai ya ce musu to, sai ya kwanta yana rashin lafiya amma ya mafarki. Da gari asuba ta ya ce musu to gashi ba ni da lafiya, ana tsananin sanyi, duk jikina da ciwo, shin zan iya yin temama in yi sallah? Suka ce a'a, sai kayi wanka. Kawai je ya watsa wa jikinsa ruwa, wannan ruwan ya shiga cikin ciwon nasa, ciwo ya tasammar, take ya mutu. Suka dawo suka gaya wa annabi, kaji kaji abin da ya faru, an masa jina-jina, ya kwanta ya bacci, ya mafarki, ya janaba, gari ya waye ya tambaye mu hukuncin sallah, muka ce dole sai yayi wanka, babu batun temama, kuma yayi wankan ƙarshe ya mutu. Sai manzo Allah ya ce qataluhu qatalahum Allah, su suka kashe shi, Allah wadaran fatawarsu. Amma sa'alu fi hina jahilu, dan me basu tambaya ba in basu sani ba? Fa inna ma shifa'ul ayyi su'al.
Na'am.
Maganin cutar duhun jahilci shine ai ilimi, ai tambaya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Daka yana daga cikin jefa kai a halaka, shedan ya riya maka cewa laifi kaza da kaza da kake yi wanda ya zame maka jiki, ai ko ka tuba ma Allah ba zai yafe ba, ci gaba da abinka. To duk mutumin da ya kai ga wannan matsayi, alqa bi nafsihi ila tahlukati, ya jefa kansa zuwa ga halaka. Qala hul barra'u, barra'u dan Azib ya faɗi wannan fassara, wa Ubaidatu Salmani, da Ubaidatu Salmani. Ibnu Jarir ad-Dabari ya fitar a cikin tafsirinsa. Magana ta bakwai dangane da wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, alqanutu min at-taubati qalahu qaumun. Yanke tsammani daga Allah zai yafe ma koda baka ci gaba da zunubin ba, shi ma jefa kai ne zuwa ga halaka. Akwai bambanci tsakanin na bakwai da na shida. Na shida, ka ji cewa Allah ba zai yafe ba, ka ci gaba da laifinka. Amma na bakwai, ka ji cewa Allah ba zai yafe ba, to ko a iya nan ka tsaya ma ka jefa kanka zuwa ga halaka, domin ka yi wa Allah zaton da bayi da shi, ka sifanta Allah da sifar da ba tasa ba.
Na'am.
Allah daga cikin sifofinsa yana gafarta duka zunubai, to in ka ji ba zai gafarta ba, ka jefa kanka daga zuwa ga halaka, domin yanzu aqidarka ta samu matsala.
Na'am.
Kana da wani mummunan kuduri dangane da Allah, kana sifanta Allah da wata sifar da ba tasa ba. Na daga cikin sifofinsa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kai kuma sai ka ji cewa la yaghfiru.
A'a, Allah yana gafartawa. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, yawa yake gafara ba in ba Allah ba? Irin abin da yanzu ake wa sufaye magana, suna ta mukabara, suna ta taurin kai. Ku lura da kyau, yanzu sufaye a social media sun daina cewa Allah mun tuba, sai dai shehu mun tuba, annabi mun tuba, wane ne mun tuba. Wannan kalmar babu ita a musulunci kwata kwata. Shirka ce. Haƙƙin Allah ne suke ɗauka suna ba wani. Wani ya ce Aliyu mun tuba, shehu mun tuba, annabi mun tuba, wai ƙauna ce ga annabi. Babu inda wani sahabi ya taɓa zuwa ya ce ya Rasulullahi mun tuba. In akwai, kawo mana. In kwa ƙauna ce, baka kai yasu ba. Babu inda wani ɗa daga cikin ƴaƴan manzo Allah ya ce ya Rasulullah na tuba gare ka. Abinda Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladhina amanu wa man yaqbalu wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat. Ubangiji shi ke karɓar tuba. Amma yanzu ka canja abu ka koma kana faɗa dan tsoron kar a gaya maka gaskiya, ka ce mutane ba sa son annabi, sai a baka kai ta kai ta ka tobarka, kai ta jahilcinka. Kalmomin da ake gaya wa Allah ku rinka ɗauka kuna gaya wa wani. Ba wanda yake shakkar matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai kalmar da ba a gaya wa annabi, Allah ake gayawa. Akwai kalmar da annabin kuma kadai ake gayawa, ba a gaya wani. Yadda muke challenging ɗinsu muke gaya muku gaskiya, ko da sun fake da annabi, in ka bibiya ƙarya suke, ba annabin suke wa ba. Yanzu ko wannan kalmar ka duba kaga kan kaji sun ce annabi mun tuba ma, sai sun ce shehu mun tuba, shehu mun tuba, shehu mun tuba. To in ma mu ɗauka mun tuban, ana neman tuba a wajen annabi, shehu sa'an annabi ne? A nemi abu a wajen annabi, a nemi a wajen shehu? To ƙarya ne. Daman shehun ake so a bautawa, shehun ake so a girmama, ba annabi ba. Kamar yadda Malam Jabir yake faɗa yanzu, dan ka ce baka ɗariƙa, waye zai ga laifinka? To amma sai a ce da kai baka san annabi. Duk in an ce baka san annabi, dole kowa ya ga laifinka, saboda san annabi dole ne. Amma yin ɗariƙa fa, san shehu fa, to amma duk ƙarya suke, fakewa suke da kare shehunan su, sai su rabu da annabi. Allah ya sa mu dace. Amin. Abu na takwas, as-safaru lil jihadi bi ghairi zadin, yin tafiya wajen jihadi ba tare da guzuri ba. To shi ma wasu malaman sun ce wannan ma jefa kai ne zuwa ga halaka. Mafi girman guzuri tsoron Allah da kuma makami, sai abin da rayuwa take buƙata. Qala hu Zaid ibn Aslam, Zaid dan Aslama ya fassara da haka. Wa qad kana fa'ala dhalika qaumun, domin wasu mutane sun taɓa yin haka a zamanin annabi. Fa addahum ila al-inqita'i fi tariqi, sai hakan ya bayu gare su a hanya suka sare, suka raki, suka yi raki, suka kasa ida abin da suka taho dan yi. Au ila kaunihim alatan ala nasi, ko a ƙarshe suka koma suna roƙon mutane, irin abin da ya faru ga mutanen Yaman. Idan za su je aikin haji su ba sa ɗaukar guzuri, amma da sun zo maka kuma sai su koma suna roƙon mutane, suna karama fi sabilillah. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Ku rinka riƙo guzurinku daga garinku, domin su hujjarsu, ya za a yi za mu zo garin Allah bautar Allah kuma a ce sai mun riƙi wani guzuri? Allah a garinmu ma ya ciyar da mu, ballantana a garinsa? A wajen ayyukanmu ma ya ba mu, ballantana a wajen nasa? Wannan su shine tunaninsu. To shine sai Allah ya ce a'a, wannan wani falsafa ce, ba haka ake nufi ba. Irin falsafar Kiristoci ko ta wajen cin mushe, da ka san hujjar Kirista na cin mushe, sai ce to ka ci yankanka ma bare na Allah. Idan yanzu ka danna rago ka yanka, waye kashe shi? Kai. To in ya mutu da kansa ba, waye kashe? Allah. Suka ce ka ci naka kisan ma bare na Allah. Ba wannan ina hankali a ciki? Kamar gaske, amma ƙarya ce, ba gaskiya bace. Kalimatu haqqin urida biha al-batil. Ibn Jarir Tabari ya fitar da wannan magana ta tara wacce akan ta za mu tsaya. Suka ce ihbaqu thawabi imma bil manni aw riya was sum'a, shine mutum yayi aikin alheri amma kuma yayi riya, to kaga ya jefa kansa ga halaka, domin ya bata wa kansa da kansa lada. Ko mutum yayi kyauta ko sadaka sai ya zo yayi gori, to kaga ya bata wa kansa da kansa lada, ya bata rawarsa da tsalle. To wannan shi ma ilqa'un ne bin nafsi ila tahluka, jefa kai da kai ne cikin halaka, domin ka rasa kuɗin ka, ka rasa lada. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni Wal adha kalladhi yunfiqu malahu riya'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Da haka mu kiyaye waɗannan abubuwa. To idan muka kalli waɗannan abubuwa guda tara da malamai suka ambata cewa su ne ilqa'un bin nafsi ila tahluka, shi kansa Abu Hayyan bayan ya gama zano su sai ce wa hadhihi al-aqwalu kulluha tahtamilu hadhihi al-aya. Duk waɗannan maganganun in za ka bi daki-daki, ayar tana iya ƙunsar ma'anarsu. Wannan yana nuna maka Qur'ani hammalun ne zuwa wujuh. Shi Qur'ani yana da fuskoki da yawa. Zai iya yiwa in fassara da kaza, ka fassara da kaza, zahirin fassarar mu ta bambanta, kuma duk kowa yayi daidai. Qur'ani yana iya ɗaukar haka. To amma idan ana so abu a dike, a tankaɗe, a rairaye, to sai an koma ina? Sai a koma asali. To yanzu za mu koma asali. Mu ji maganganun sahabbai, wanne suka tantance, wanne suka ƙarfafa, wanne ne kuma suka ce a'a, ban da shi. Al-Imam Ibn Kathir bayan ya kawo faɗin Allah wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila taluka, na farko sai ce to menene sababin saukar aya? Domin shi sababin nuzul yana daga cikin amfaninsa a ilimin tafsiri, ka tantance dan me ma ayat ta sauka. To a nan ne kai tsaye zaka san da me ayat take nufi. Ko da wancan zai shiga in advance, to amma dai ga haƙiƙanin abin da shi aya take nufi. An gane ko? Da haka sai ce qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce haddathana Ishaqu, Ishaqu ya zantar da mu, akhbarana Nadru, Nadru ya ba mu labari, akhbarana Shu'ba an Sulaimana, Shu'ba ya ba mu labari daga Sulaiman, qala ya ce samitu Aba Wa'il, na ji Abu Wa'il, an Huzaifata, daga Huzaifata al-Yamani, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu ila tahluka bi aydikum ila tahluka. Dangane da wannan ayar, sayyidina Huzaifa ya ce qala nazalat fin nafaqati, ta sauka ne game da maganar ciyarwa. Farkon ayar ma ya nuna haka ko? Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. To ku lura da kyau, sau da dama idan ƙarshen Ƙur'ani ko ƙarshen aya a Ƙur'ani ya rikitar da kai, ka kasa fahimtar ma'anarsa, cikin hanyoyin da ake bi a gano, dawo farkonta. Domin shi zancen Allah yana da tanasuk. Tanasuk shine farkon yana da alaƙa da ƙarshen, tsakiyar tana da alaƙa da farkon da alaƙa da ƙarshen. Shine ake cewa siyaƙi da sibaki. Siyaƙin ayar, in ka koro magana, to farkon magana yakan fassara tsakiyar ta, ya fassara ƙarshen ta. Wani lokaci ƙarshen magana sai ya fassara maka farkonta. In baka fahimci farkon ba, ƙarshen sai ya nuna maka me ake nufi. To a nan abin da Huzaifa yake so ya ce mana, ai idan kuka kalli farkon ayar ma tana magana akan me?
Ciyarwa.
Ciyarwa. Wa anfiqu fi sabilillah, kuma ku ciyar dan ɗaukaka addinin Allah. To kaga maganar kin tuba daga zunubi bai da mahalli a nan. Maganar jin cewa Allah baya yafewa, wanda duk an kawo cikin waɗancan maganganun, bai da alaka da wannan. Domin kwata-kwata maganar ba akan zunubi ake magana ba. Magana ake akan me? Ciyarwa. To da haka ya ce na farko dai ayar nazalat fin nafaqa, ta sauka ne game da ciyarwa. Da haka kin ciyarwa shine jefa kai zuwa ga halaka. Domin da aka ce wa anfiqu, ku ciyar, to kenan in kun ki ciyarwa fa, alqaitum bi aidikum ila, kun jefa kanku halaka. Amma in kun ciyar ba, a'a, ba ku jefa kanku a halaka ba. To wannan kenan. Sai ya ce warawa Ibnu Abi Hatim, al-Imam Ibnu Abi Hatim ya rawaito da sanadi har izuwa ga Abi Muawiya daga A'mash kwatankwacin wannan. Qala, ya ce wa ruya an Ibn Abbas, kuma wannan fassara cewa ayar tana magana ne akan ciyarwa, an rawaito ta daga Abdullahi dan Abbas wa Mujahid da Mujahid wa Ikrima wa Sa'id ibn Jubair wa Ata wa Dahak wal Hasan wa Qatada wa Suddi wa Muqatil ibn Hayyan nahu zalika. Duk waɗannan daga cikin sahabbai da tabi'ai su ma sun fassara da haka cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka tana magana ne akan wanda yake da damar yayi sadaka ko ya kyauta ko ya gina masallaci ko ya taimaka ai jihadi ko ya ciyar da marayu, duk sai ya ki, to ya jefa kansa da kansa zuwa ga halaka. Domin aya tana magana ne akan ciyarwa. To amma tare da haka za mu ji sababin nuzul wanda zai daɗa ƙarfafa mana wannan zance. Sannan kuma muna da ƙa'ida ta malaman tafsiri da suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Duk da cewa ayar directly tana magana ne akan ciyarwa, Rashin ciyarwa shine jefa kai zuwa ga halaka. Amma fa hakan kuma ba zai hana kuma wasu ma'anonin su shiga ƙarƙashin ayar ba.
Na'am.
Domin al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Duk abin da zai iya ɗaukar ma'anar jefa kai zuwa ga halaka shi ma zai iya shiga, tare da asali ba da shi ake ba. An gane ko?
Na'am.
Yawwa. To da haka farkon abin da za mu fara lura cikin wa'ancan maganganu guda tara, mu yi screening, akwai wanda zai zo a lamba ta ɗaya. Shine farkon abin da ake nufi, shine duk maganar da ta zo game da infaki, wannan ita ake nufi. To amma sannan duk sauran maganganun kuma sai mu auna mu gani, shin za su iya shiga ƙarƙashin al-ilqa'u bin nafs ila tahluka? Shin cikin magabata akwai wanda ya faɗa? To shikenan sai mu ɗauka. Ka'idar dai kada ya zama kai ne yau zaka shafi rakka taimaka karo ka fassara Qur'ani da ra'ayinka, wannan shine ba a yadda ba.
Na'am.
Duk wata fassara da zaka yi wa aya ya zama kana da me magabaci.
Na'am.
Wani ya taɓa faɗa cikin sahabbai, to sai a duba a ga matsayinsa ta fuskar ilimi da kuma shin ayar ta yi daidai da abin da ya faɗa, shin ƴan uwansa sahabbai ba su saba masa ba, shin ba a samu wani hadisi ingantacce daga annabi wanda ya saba fahimtarsa ba, shikenan sai a ɗauka.
Na'am.
To da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce wa qala Lays ibn Sa'ad, Lays ibn Sa'ad al-Misri ya faɗa. Lays abokin Imam Malik ne, tare suka yi karatu.
Na'am.
Sai dai shi basarake ne, shi ya fi Maliku ilimi, amma shi bai kafa makaranta ba, shi yasa iliminsa bai kai na Imam Malik yaɗuwa ba. Amma malamai suna cewa al-Laysu afqahu min Malik, Laysu ya fi Maliku ilimi, amma shi da yake dan sarauta ne, da ya karatu aka gama karatu sai ya koma gida aka naɗa masa rawani, sai ya ci gaba da harkar mulki, bai buɗe makaranta ba.
Na'am.
To yana daga cikin abin da yake sa albarkar ilimin malami ya zama yana mai karantarwa. To wannan ɗaliban naka sai su daɗa yaɗa ilimin.
Na'am.
Kai ma kuma saboda jin cewa zaka zo ka zauna gaban ɗalibai ka karantar, dole ne sai ka yi nazari.
Na'am.
Shi yasa sana'ar karantarwa tana sa ka kullum kana cikin me karatu da nazari da bincike.
Na'am.
To da shi Imam Lais ibn Sa'ad al-Misri ya faɗa an Yazid ibn Abi Habib, ruwaya daga Yazid dan Abi Habib, an Aslam Abi Imran, daga Aslam Abi Imran kala ya ce hamala rajulun min al-muhajirin bil Qustantiniya, wani mutum ne daga cikin mutanen muhajiruna ƴan Makka kenan, hamala yayi kundin bala bil Qustantiniya, a wajen da ake kira Qustantiniya, yanki ne na ƙasar Rum.
Na'am.
An je za a yi jihadi tsakanin musulmi da kiristoci ƴan ƙasar Rum a wancan lokaci.
Na'am.
To shi wani musulmi kawai sai ya ƙuna bakin wake, ya fita a guje, ya je ya fada cikin kafirai. Shi kadai ala saffil aduwi, ya antaya cikin tawagar makiya, hatta kharaqahu, sai da Yahuda su ya shiga cikin su. Wa ma'ana Abu Ayyub al-Ansari, Aslam ibn Abi Imran ya ce a lokacin da abin yake faruwa akwai Abu Ayyub al-Ansari a cikin mu, wanda Abu Ayyub al-Ansari sahabin Annabi ne dan Madina.
Na'am.
Faqala nasun, sai mutane suka daga baki, suka daga murya, suka ce alqa bi yadihi ila tahlukati, kai ya jefa kansa da kansa cikin halaka. Kai kadai ka jefa kanka cikin dandazan makiya, ai ka jefa kanka cikin halaka. Musulmai ƴan uwansu suke faɗan wannan.
Na'am.
Faqala Abu Ayyuba, sai Abu Ayyuba ya tashi ya ce ku jama'a, su masu faɗar wannan yawancin su tabi'ai ne, yaran sahabbai ne, ba su ga annabi ba.
Na'am.
Wasun su kuma sahabban ne, amma ba su ji fassarar wannan ayar haƙiƙani daga kunnan daga bakin annabi ba.
Na'am.
Ba su san ma sanadiyyar saukata ba. To shine shi Abu Ayyuba shi yana da ilimi game da haka.
Na'am.
To shine sai zai faɗakar da su ya ce ku jama'ar mutane, nahanu a'lamu bi hadhihi al-aya, mu mutanen Madina mun fi ku sanin ma'anar wannan ayar.
Na'am.
Inna ma nazalat fina, domin dan mu ta sauka.
Na'am.
Sahibna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun zame masa sahabbai, wa shahidna ma'ahul mashahida, mun je yaƙuƙuka da yawa tare da shi, wa nasarnahu, mun taimake shi. Falamma fashal islamu, bayan musulunci ya yaɗu, wa zahara, ya samu ɗaukaka, wajta ma'ana ijta ma'ana, sai muka haɗu mu mutanen Madina, ma'sharal ansari, sai muka haɗu najiyan, muka yi mitin imu imu, domin daman ko a wannan lokaci akwai jama'ar muhajiruna, akwai jama'ar ansar.
Na'am.
Idan abu ya shafi mutanen Madina sukan zauna isu isu su yi mitin, kamar ka ce family meeting, su fitar da matsayinsu, sai su zo su gaya wa annabi. Suka ce to da muka ga musulunci ya samu ɗaukaka, addinin musulunci ya yaɗu ko ina da ina, sai muka shiga mitin imu imu 'yan Madina.
Faƙulna, cikin abin da muka tattauna a mitin ɗin sai muka ce da junanmu, kada akramana Allahu bi suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah ya girmama mu, ya ba mu darajar sahabbantaka ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa nasrihi, ya girmama mu, ya sa mu cikin mataimakan annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Hatta fashal islamu, ga musulunci ya yadu, wa kasura ahluhu, musulmai sun yawaita. Wa kunna qad atharnahu alal ahlina wal amwali wal auladi. A da kafin musulunci ya kai haka, ba abin da muka bari na dukiya wanda mu kashe ba. Mun fi son addinin musulunci ya ɗaukaka, mun fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da kawukanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Duk wannan zamanin ya faru, an wuce, kuma Allah ya musu shaida da haka. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Su ake nufi da wannan. Da haka suka ce duk wannan bajintar mun yi ta a da, kuma buƙata ta biya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wa qad wada'atil harbu awzaraha, yanzu ƙurar yaƙi ta lafa. Fanarji'u ila ahlina wa auladina fanuqimu fihima. To ina ma yanzu kowa ya koma ya gyara kasuwancinsa. In manomi ne kai, ka koma ka gyara nomarka. Rashin lokacin da baka bawa iyalinka da 'ya'yanka a da saboda himmar jihadi, himmar zuwa wajen annabi, yanzu duk a ƙyale, kowa ya tsara wa kansa lokacin zaman gida da yara mana. Suka ba wa kansu da kansu shawara haka, suka yanke mitin cewa a koma haka. Ba su gaya wa annabi ba, ba su shawarci annabi ba. Yanzu da wannan mitin din nasu yayi aiki, Allah bai dakatar ba, da sai dai annabi kawai ya wayi gari ya daina ganin su a majalisa. Sai dai ya wayi gari idan ya nemi taimako, a madadin abin da ake samu a da, a ga abin yana zaizayewa. Haka suka shirya. Idan da in an nemi taimako kana ba da 10,000, to yanzu an bayar ba da 2,000, tunda yanzu buƙata ta biya, matsalar ta ƙare. Haka suka shirya. Abu Ayyuba yake ba da labari, ya ce fa nazala fina, take sai Allah ya dakatar da wannan mitin din namu, sai ga wannan aya ta sauka. Ubangiji ya ce wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ci gaba da ciyarwa wajen ɗaukaka addinin Allah, kada ku yadda ku jefa kanku cikin halaka. Da haka Abu Ayyuba ya ce fa kanati tahlukatu fil iqamati fil ahli wal mali wa tarkil jihadi. Da haka abin da ake nufi da jefa kai a halaka kai tsaye cikin wannan aya a matakin farko shine tsayawa da bawa iyali lokaci tare da ƙyale addini, da kulawa da dukiya tare da ƙyale taimakon addini, da zaman gida tare da kin fita jihadi. To kaga cikin jerin waɗancan fassarori da malamai suka yi guda tara, wannan ita ce tafi kowace mai ƙarfi. Saboda dalili guda nawa? Guda biyu. Dalilin farkon aya wa anfiqu fi sabilillah, da kuma dalilin sababin nuzul. Da haka sababin nuzul ya raba gaddamar me wala tulqu bi aidikum ila tahluka, shine al-iqamatu fil ahli wal mali wa tarkil jihadi. An gane ko? Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari da waninsa. Imam Abu Dauda ya rawaito, Tirmidhi, Nasa'i duk sun fitar. To ga wani lafazi shi kuma wanda Imam Abu Dauda ya kadaita da shi, shine Ibn Kasir ya ce wa lafzu Abi Daud. Lafazin Abu Dawud ya fi fito da abin fili in mun karanta shi. Duk da saƙon ya isa, amma dan mu sake samun faɗin ilimi, bari mu karanto ita wannan ruwaya ta Imam Abu Dawud domin ta ƙunshi wasu abubuwa da ita waccan ruwayar bata kunsa ba. Yace an Aslama Abi Imran, shi ma dai ta hanyar Aslam Abi Imran, ya ce kunna bil Qustantiniya, mun kasance a Qustantiniya, wa ala ahli Misra, a lokacin gwamnan musulunci na Misra Uqbatu bin Amir, shine Uqbatu dan Amir. Kaga wannan lafazin babu shi a waccan ruwaya. Lokacin da muka je yaƙin Qustantiniya, waye kuma lokacin gwamnan Misra? Shine Uqbatu dan Amir. Wa ala ahli Sham, su kuma mutanen Sham, mutanen Siriya a lokacin, rajulun, wani mutum ne, Yazid ibn Fudala ibn Ubay, sunansa Yazid dan Fudala dan Ubay. Yace fa kharaja min al madinati saffun azimun min ar-rumi. To a nan ne sai wata tawagar mayaka daga ƙasar Rum suka fito. Kaga a waccan ruwayar babu maganar Rum, kawai an ce Qustantiniya. Wannan ruwayar ta daɗa fayyace maka Qustantiniya ɗin nan Rumawa ne, Rumawa kuma Kiristoci ne a lokacin. Rum ita ce Italy a yanzu. An gane ko? To ya ce fasafafna lahum, sai muka yi sahu muka fuskance su.
Fahamala rajulun minal muslimina ala rumi, sai wani mutum daga cikin musulmai yayi kundin bala ya fada cikin Rumawan nan, hatta dakhala fihim, ya kutsa cikin su. Thumma kharaja ilaina, bayan ya fita ya keta su kuma ya sake dawowa, Allah ya bashi sa'a ba su kashe shi ba. Fasahan nasu ilaihi, sai mutane suka yi masa sowa. Faqalu, suka ce subhanallahi alqa bi yadihi ila taluka, mamaki ya tabbata ga girman Ubangiji, ya jefa kansa da kansa zuwa ga halaka. Faqala Abu Ayyub, to a nan ne sai Abu Ayyub ya tashi ya musu waccan huɗuba, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum latata'awwaluna hadhihi al-ayata ala ghairi ta'wili, ku sani kuna fassara ayan nan ba fassarar ta ta gaskiya ba.
Na'am.
To wannan yake nuna maka in tabi'ai za su fassara Qur'ani su yi kuskure sai sahabbai sun gyara musu, to ina ga kai kuma a yau? Ashe kenan zaman ka lafiya kawai tun farko ma ka mai da fassara zuwa gawa sahabban, domin su ne almajiran da annabi ya karantar, suka ji Qur'anin da dumudumin sa daga bakin wanda aka dora wa nauyin yayi bayani.
Na'am.
To amma yau wani saboda sakarci da rashin rabo da tsiya ya sa kafa ya shure ya ce shi ba ruwansa, shi zai fassara da kansa. Yau tsakaninsa da annabi sama da ƙarni 10, sama da shekara 1000, ƙarni 15 ma, sama da shekara 1500, amma yake jin shi yau zai fassara Qur'ani, ba ruwansa da fassarar sahabbai, kai uwa uba ma ba ruwansa da ta annabin, shi a wajensa ma annabin bai magana ba. Kuma wai saboda tsabar taɓewa da rashin rabo, wai kuma a samu wai wani ma daga cikin musulmi har yana ganin wai wannan daidai ma yake. Qur'ani zalla ko bijirewa Qur'ani? Ai bijirewa Qur'ani je fi dacewa da wannan sunan wannan ƙungiya, ba Qur'ani zalla ba.
Na'am.
Ai shi Qur'anin shi ya ce annabi ne zai yi bayanin sa.
Na'am.
Sai ka ce kai ba ruwanka da bayanin annabi, to Qur'ani zalla kake ko bijirewa Qur'ani? Bijirewa Qur'ani shi fi dacewa.
Na'am.
Allah ya saka wa Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da yayi wannan littafin, kuma wallahi wannan shine amana ta ilimi, wannan shine gaskiya, sunan da yafi dacewa da su.
Na'am.
Ba Qur'ani zalla ba, a'a, bijirewa Qur'ani.
Na'am.
Da haka ko kun faɗi wannan suna ko ba ku faɗi wannan suna ba, wannan sunan shine wanda yafi dacewa da ku. To da haka dai Abu Ayyuba ya ce kuna fassara wannan aya da fassarar da ba haka take ba, wa inna ma nazalat fina ma'sharil ansari, ku sani ita ayar ta sauka ne akan mu mutanen Madina, da mu take. Da haka wa inna lamma a'azza Allahu dinahu, domin mu ne lokacin da Allah ya burin kasa addinin sa, wa kathura nasiruhu, masu taimakon addini suka yawaita, musulmi kenan. Qulna fi ma bainana, sai muka zauna muka yi mitin ijunan mu muke cewa law aqbalna ala amwalina fa aslahnaha, ina ma yanzu kowa ya koma kasuwancinsa da sana'arsa ya je ya bata kulawa. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, da haka Allah sai ya saukar da wannan aya.
Na'am.
Da haka ka'idar shine asali duk mutumin da ya ce zai hidimtu ko zai shagaltu da hidimar duniya ko hidimar aiki ya batta addini, to ya jefa kansa a halaka. Aikin gwamnati kake yi, baka da lokacin zuwa karatun addini, baka da lokacin sauraron wa'azi, ai aiki yayi mana yawa, alqaita bi nafsika ila tahlukati.
Na'am.
Sana'a kake yi, kai manomi ne, kullum an tafi gona tun safe sai isha, baka da lokacin da zaka je ka san addini, ka gyara tsarki da alwala da sallah da uwa uba aqida, ka jefa kanka cikin halaka.
Na'am.
Domin irin wannan sahabbai suka yunkura za su yi, Allah ya ce kar ku jefa kanku a halaka.
Na'am.
Ko shakka babu wannan halaka ce a zahiri, wanda da yawan mutane a yau a cikin taske a cikin awa 24 da yake da ita a rayuwa, ba yi da minti 15 da yake sauraron wai me Allah yake so in yi, wai ya zan gyara addini na, wai ya zan fahimci saƙon manzo Allah, saƙon da danni aka turo, wai ya zan gina gidana na lahira.
Na'am.
Bai da wannan lokacin. Wani haka ya rayu shekara 60, shekara 70, 80. A yau in ka tsiye shi ba zai iya karanta maka Fatiha kyakkyawan karatu ba daga farko zuwa ƙarshe, kuma shekararsa 80, kuma a musulunci aka haife shi. Abin tambaya, duk wannan lokutan da ya rayu a cikin musulunci me yake yi? Ya jefa kansa a halaka. Yanzu wannan dan ya je lahira Allah ya sa mala'iku su dake shi, sai ka tsammanin an zalunce shi? A wannan shekara 80 din da yayi, Allah ya bashi lafiya, ya bashi dukiya, ya mallaki gidan kai, yayi kaza, yayi kaza, ya haihu, yayi ƴaƴa, yayi jikoki, amma duk bai san me ya kawo shi duniya ba. Wannan addinin shi ya kawo ka duniya. Duk wani abu da kake yi ba shi ba, ba shi aka turo ka kai ba.
Na'am.
Wannan shine ainihin jefa kai zuwa ga halaka. Da haka ya ƴan uwa, ko me za mu yi a rayuwa, ya zama addininmu yana da wani kaso a lokutanmu, addininmu yana da wani kaso a cikin dukiyarmu, addininmu yana da wani kaso a cikin tunaninmu. Yaya zan gyara addinina? Yaya zan tarbiyanci ‘ya'yana? Yaya zan bautawa Allah? Yaya, yaya, duk irin waɗannan abubuwa. Amma wallahi ka sani, duk abin da ka zo kai a duniya, in babu wannan a cikin plan ɗinka, wallahi asara kai, aikin banza ka zo kai, ka tafi a banza, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba.
Na'am.
‘Yan wuta a cikin wuta ana dukansu, abin da za su rinka cewa: "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Ya Allah, yau mun gani mun ji, mai da mu duniya za mu gyara. A wata ayar Allah ya ce: "Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal." Suna kururuwa, za su rinka cewa: "Ya Allah, fitar da mu, mai da mu duniya, za mu yi abin da ba shi muka yi a farko ba. A farko mun gane ashe ɓata lokaci muka yi. Shekara 80 ba mu iya Fatiha ba, ashe ɓata lokaci muka yi. Tare da mun yi gida a Ingila, mun yi a Amerika, mun yi a Dubai, mun san kaza, muna da connection, muna faɗa a ji, mun ci zaɓe sau kaza, amma duk ba mu iya Fatiha ba." Abin tausayi, a yau in 'yan siyasan mu suka buɗe baki suka yi maganar addini, sai ka ji kunya, sai ka ji kunya. Kuma waɗannan shekarun duk sun yi su, waɗannan damammakin duk Allah ya ba su. Shekara 60, shekara 70, shekara 50, ya yi digiri kaza, ya je jami'a kaza a Turai, amma Fatiha yana furtawa sai kai masa dariya. To gwanda ka gyara tun a duniya kafin a je lahira. A duniya iya dariya za su iya maka, amma wallahi a lahira dukan ka za a yi.
Na'am.
Za a ce: "Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayk", karanta da kanka. Kuma wallahi in baka karanta ba, mala'iku dukan ka za su. In ka ce ma daraitu wa ma talaitu, ban karanta ba ni, ai kaza kaza, ba wani uzuri da za ka ba su. Ta za su yi ma daraitu wa ma talaita, haka ma za ka ce mana kai baka karanta ba, baka sani ba, to me kai a duniya? Haka Allah zai ce: "Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir?" Ba mu tsawaita rayuwarku ba da ya kamata ku kanku in ba yi muku faɗa ba ku yi wa kanku. Fazuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah zai ce ku dake su, ba wani sauraron su da za su, kar ku saurara musu. Da ka tun lokaci bai kure maka ba, ka gyara tsakaninka da Allah. Ba a girma da neman ilimi, gemu baya hana neman ilimi.
Na'am.
Duk wata dama da Allah madaukin sarki ya baka, akwai abin da ba za a taɓa maka uzurinsa ba a addini. A ce Suratul Fatiha duk daƙiƙancin ka kullum fa sau 17 ake karanta ta, ko baka nafila, ko baka tilawa Qur'ani, in dai za ka yi sallah iya ta farilla, sai ka karanta Fatiha sau nawa? 17. To ka ɗauka ka shekara 60 kana sallah. Mu ɗauka baka fara sallah ba sai da ka kai 20, kana ta tamoranka, kana warginka, da ka kai 20 ka fara. To dan Allah, shekara 40 kana Fatiha, kuma har yanzu baka iya ta ba. Yanzu kai sai an ce kai daƙiƙi ne? Kowane certificate kake ɗauka a duniya? Yanzu sai an ce kai kidahumi ne kai? Amma abin da zai baka mamaki, waɗanda fa suke irin wannan su suka fi yawa a cikin al'umma. Shekararsa 60, 70, amma bai iya Fatiha mai kyau ba. Amma yau shi yake ganin kowa bai iya ba, kuma shi ya iya, kila saboda ya je Ingila, saboda ya je Amerika. Kaico, abin tausayi. Shi zai kalli wani ya ce da shi illiterate, daƙiƙi, jahili, bayan shi ne farkon illiterate, daƙiƙi, jahili, jaki ma. Domin kana maimaita abu kullum sau 17, shekara 40, kuma baka iya shi ba, kuma baka taɓa ba. Idan ka ce kai ba za ka je makaranta ka waye ce maka dole yanzu karatu sai an je makaranta? A wayarka za ka danna, akwai Ƙur'ani da zai a karanta maka, a maimaita maka, a maimaita maka.
Na'am.
Da yawan mutane sun koyi Ƙur'ani ne ta hanyar sauraro a kaset, amma kai lokacin wannan baka iya ba. Amma zai iya rera maka waƙar Bob Marley, zai iya rera maka waƙar kaza cikin waƙoƙin Turawa, ba yarensa ba ne, ba na uwarsa ba, amma ya iya. An yi kuskure ma zai iya gyara, amma nan bai iya ba. To ƙyale wannan ma, ka ce ɗan duniya ne, dawo cikin wanda suke tutiyar addinin. Yanzu duk masu manyan carbubbukan nan a wuyansu, ka tarke su su karanta ma Fatiha ka ji.
Na'am.
In diwani ne ya iya rera, amma bai iya rera saƙon da aka turo annabi da shi ba.
Na'am.
Zai yi kwanan diwani A lokacin da ana kwanan karatun Qur'ani. Qur'ani fa Allah ya ce warattil Qur'ana tartila, qumil layla illa qalila, amma sai da suka yi Qur'ani kishiya. Yau ba kwa gani a social media wai kwanan Alburda, kwanan Hamziya, kwanan Ishiriniya, a madadin me? Kwanan Qur'ani. Manzo Allah kwanan Qur'ani ya sani. Shi Allah ya ce qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil Qur'ana Saboda dole sai sun yi wa manzo Allah kishiya.
tartila.
Yasa zai baka mamaki da yawan shehunnai su ma Fatiha ba fita take a bakin su ba, ba fita take a bakin su ba. To kaga ƴan boko ba sai su ce to ba gwanda mu ba ma, ba gwanda mu ba ma in haka ne. To wallahi duka ba gwanda, duk abin ɗaya ne. Kar ka ruɗu da cewa shi yana tutiyar shi shehi ne, yana kilemin shehuntaka, ba ruwan Allah da wannan. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Da an yi busar ƙaho, duk wani title ya zama zero, ba ruwan Allah da shi. Wane sunansa gwamna, wane sunansa shugaban ƙasa, wane ɗan majalisa, wane shehi, wane muridi, ba wane ustaz, ba ruwan Allah da wannan. Kawai zo ka ba mu amsa, ka sani ka sani, baka sani baka sha duka. Shehuntaka a duniya ake yi, sarauta a duniya ake yi, sunan kai malami a duniya ne, amma a wajen Allah bawa ne kawai ya zo. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Kowa zai zo ne a sunansa na bawa. Ka karanta, eh, ka iya, eh, biya mu ji, wuce. Ba za ka zo da sunan ai ni ne sarki ne. Shi yasa wasu alamomin na girma ai a jikin kaya ake ganin su. Yanzu idan soja sita ne, a ina kake ganin sitar? Sai ya sa riga, in bai sa ba fa kawai ka faɗa za ka gani turmi tantagarya. To shi yasa in sarki ne, ya ake gane sarki? Ba sai ya yi rawani ba? In masu ƙaho ne a yi ƙaho biyu, in mai kuri ne a ga kurin. Ko? To duka tsirara za a tafi. Ta ya za a gane kai sarki ne? Babu ƙahon, ka tuɓe alkyabbatin a gida. Ta ya za a gane kai janar ne? Babu hular, ba sitan, an tuɓe maka ita a gida. To ai ka gane akwai matsala. Yanzu in a duniya ne ka taho da rigarka ta soja da sitarka da anini, kowa ya gani dole ya kauce maka, alama ta nuna. Amma a lahira ma tsirara zaka je, dan ma kar a gane. Ba ruwan mala'ika da kai sita ne general, sita kaza, kai ka jiyo. A duniya ka san wannan. Ba ruwan mala'ika da kai shehi ne, babu carbi a na rana, balantana a gane. Babu alkyabba a ranar, balantana a gane. Kai muridi ne, zaka ka tara gashi irin na ban mali, ka haukatar da kanka. Ba ruwan Allah, ba za a gane wannan ba. Kai ka sani. Da gashin dada da ka tara naka na muridi dan faira da na ban mali duk ɗaya ne. Duk abin da mala'iku za su gani kawai ga mutane sun tara gashi sun yi na ban mali. Oho, naka ya rage na sunansa na faira, wancan na ban mali. A duniya za ku tantance wannan, shi mala'ika ba ruwansa. Da haka duk ɗaya ne, wai makafi sun yi dare, kai ka jiyo. Da haka ya ƴan uwa, mu yi hattara, mu kiyaye. Allah ba abun wasan kowa ba ne ba. To da haka dai wannan sababin nuzul ya daɗa tantance mana da fayyace mana me Allah yake nufi wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, kuma ku kyautata, lalle hakika ku sani Allah subhanahu wataala yana son bayi masu kyautayi. Waɗansu malamai sun fassara ihsani da ikhlasi, kamar Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. To amma waɗansu malamai suka ce ihsani ana nufin ku kyautata wa ƴan uwanku. Domin farko infaki nau'i ne daga cikin nau'ukan me? Ihsani. An gane ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki yakan kira infaki da ihsani, yakan kira ihsani da infaki. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin, sai ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas, sai ce wallahu yuhibbul muhsinin. Muhsinin daidai yake da munfiki, muhsinin daidai yake da mu'afin. Afina anin nas kenan ko? To amma me yasa malamai suka fassara ihsani a nan da ikhlasi? A madadin ihsani shine kyautatawa wani, ko dai ka bashi kuɗi, ko ya maka laifi ka yafe masa da makamantunsu, ma'ana dai mu'amalan mutum da mutum. Suka ce domin duk wannan din za a yi su ne a amfana in an yi ikhlasi. Duk kuɗin da ka ciyar komin yawan su, in baka yi dan Allah ba, a banza ka yi. Duk yadda wani ya maka laifi ka yafe masa, in ba ka yafe ba ne dan samun ladan Allah, yafiyar ba ta yi amfani ba. To da haka tunda shi ikhlasi sharaɗi ne cikin dukkanin ayyuka, To dole ne ya zama kowane aiki ikhlasi yana da ƙofar shiga.
Na'am.
Sallah ce, dole sai da ikhlasi. Karatun Qur'ani ne, dole sai da ikhlasi. Bin iyaye ne, dole sai da ikhlasi. Ba irin bin iyayen da 'yan siyasa suka ɗauka ba, ka zo gaban uwarka ka durƙusa ai maka hoto. Shi kansa wai ya zama fakijin saboda tsaban lalacewa. Ba a ma san menene ibada ba, menene al'ada, menene bin iyaye ibada ne.
Na'am.
Irin abin da wasu wawaye suke in sun je aikin haji, suna dawafi suna ɗauka. To yanzu mutane kake nuna wa kana ibada ko Allah kake wa? Wannan ya zama shiririta, sai ka ɓata aikin ka baka sani ba. To sannan da wannan za mu gane ƙaryar da shehunnai suke wa muridai cewa wai shi salatin Annabi ko ba ikhlasi akai Allah yana karɓa. Naga daga cikin ƴaƴan shehi mai rasuwa wani abin tausayi, abin kai masa kuka, wai salatin Annabi ko kafiri ne wai yana da lada. Kwata kwata sun rikita addini. Kafiri yana ibada ya samu lada? To an haka ne ai kafiri ya zama kai kenan. In zai yi a karɓa, kai ma naka a karɓa, to me bambancin ku? Ai ba ku da bambanci kenan. Ai sharaɗin ibada sai da imani.
Na'am.
Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa Mu'min.
mu'min.
Sai da sharaɗin imani, amma duk bai san wannan ba. Bala man aslamahu wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Duk sai da wannan sharaɗin. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Daka ka'idar ibada ba ta karɓuwa sai da sharaɗin imani, sai da sharaɗin imani. Sai ka yi imani sannan kake aiki na gari, amma ba ka yi imani ba, duk aikin ka ba sunansa na gari ba.
Na'am.
Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce da sau ɗaya Allah zai ce min ya karɓa aiki na, da na ji daɗi, kakata ta yanke saƙa. Ɗalibansa suka ce da shi, aiki ɗaya kawai bayan kayi da yawa? Su ba su gano me ya gano ba. Sai ce to ai idan Allah ya ce ya karɓa sau ɗaya, ma'ana ya yadda ni mumini ne, tunda baya karɓa sai daga wa? Mumini. To in ya ce sau ɗaya ya karɓa, shaidar da nake so in samu ai kenan ni mumini ne.
Na'am.
Domin ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kadai Allah yana karɓa ne daga masu takawa. To da haka in ya ce mun ya karɓi sau ɗaya nawa, to yanzu na yadda ni ina cikin masu takawa.
Na'am.
To da haka kai muridi a daina ruɗarka wai salatin Annabi ko ba ikhlasi kai Allah zai karɓa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ibadar da zaka yi ba ikhlasi Allah ya karɓa. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Qul inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin 'azim bal illaha fa'budhu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Haka ba wata ibada da Allah yake karɓar ta babu ikhlasi. Shi kuma ikhlasi ɗabi'a ce ta mai imani, ba ɗabi'a ce ta kafiri ba.
Na'am.
Kafiri bai da ikhlasi. Da haka salatin Annabi in ka yadda ibada ce, to sharaɗin ta sai da imani, in aka yi za a karɓa. Shi yasa ma Allah bai ce ya ayyuhan nasu sallu alaihi ba, sai ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi. Da haka magana ce ta muminai, ba magana ce ta gama garin mutane ba, kowa da kowa ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta.
Amin.
Za mu dakata a nan sai Allah madaukakin sarki ya kai mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi a kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam.